Na kaba wa kasara, ya yi hasara kuma ya taɓe. Man yara ismu sayyidina Muhammad, duk wanda ya ga sunan shugaban Annabi Muhammad bai yi salati a gare shi ba, kaba wa kasara, ya yi hasara kuma ya taɓe. Man sami'a ismi sayyidina Muhammad, duk wanda ya ji an ambaci sunan shugaban Annabi Muhammad wa lam yusalli alaihi, kuma bai yi salati a gare shi ba, kaba wa kasara, ya yi hasara kuma ya taɓe. Man lam yafrah wa yasrur bi maulidi nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai yi farin ciki ko bai bayyana farin ciki da jin daɗi da nuna farin ciki da haihuwar manzon Allah ba, kaba wa kasara, ya yi hasara kuma ya taɓe. Man yakrah maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake ƙin maulidin manzon Allah, abin yi wa uzuri ne kuma abin dangantawa ne da rashin hankali. Babu wani lokaci da za a tsaya a yi jayayya da mai ja da maulidin manzan Allah. Duk wanda ya yi jayayya ko ya shigo da wani abu na ƙi da maulidi, abin yi wa uzuri ne, hauka da kuma rashin hankali. Sannan kuma masoya su kiyaye, su ƙara kiyayewa, su ci gaba da bayyana girman manzan Allah. Duk wanda yake neman hujja ko dalili dangane da maulidi, sai ya garzaya ya yi ƙoƙarin tuntubar wannan namba zuwa wasu 09063132602. Duk wanda yake neman ƙarin bayani dangane da maulidi, ya garzaya ya same mu, ko kuma ya garzaya ya zuwa shafin Sheikh Jabir al-Baghdadi, wanda yake zaune a ƙasar a garin Baghdadi a Yemen. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, ikiwani ahbabu Rasulullah.